Masu kallon mu, barkanku da kasancewa tare da mu a halin yanzu a cikin shirin mujallar Kannywood akan Muradi TV. Sunana Ricky Ultra, nake gabatar da shirin a halin yanzu, inda nake cewa ku biyo mu sau da kafa a inda za mu kawo muku abubuwan da ke wakana a cikin masana'antar Kannywood. Idan ma da hali, mukan garzaya wato duniyar mawakan arewacin Najeriya domin mu kawo muku suma irin wainar da suke toyawa a kaskon nasu. A halin yanzu muna tafiye da labarai kala-kala a cikin masana'antar Kannywood. Saboda haka ku garzaya shafinmu na YouTube, wato Muradi TV akan YouTube, da muku kalli sauran shirye-shiryen da muke ta kawo muku kai tsaye a wannan dakalin. Sa'an nan kada ku manta, za ku iya garzayawa Google Play Store da Amazon Play Store domin ku saukar da sabon application ɗinmu na Muradi TV da Muradi Radio. A cikin masana'antar fina-finai, Rahama Sadau ta saki sabon fina-finai a kwanakin nan, musamman fim ɗin Rariya. Banda haka, ta fito a wani sabon fim wanda aka saka a kwanakin nan mai taken Ajuwaya. Masu kallon mu tabbas na san sun kalli wa'innan fina-finai a gidan haska fina-finai da dama a duk arewacin Najeriya da ma har kudancin Najeriya. A kwanakin nan za ta fito a wani sabuwar fim kuma mai taken Tattoo.
Tattoo.
Tattoo fim ne wanda zan ce ya fito daga ɓangaren Nollywood, wanda yake kunshe da jarumai da dama irin su Shegun Arinze, Desmond Elliot, Frank Dunga, Gabriel Afolayan, Toyin Ayimakon Abraham, Hafiz Oyetoro da dai sauransu. Tattoo fim ne wanda aka yi aikin a jihohi guda biyu, wato akwai ɓangaren da aka yi aikin a jihar Eko, sa'an nan sauran aka kammala a garin Ibadan. Tattoo za a saki fim ɗin ranar 22 ga watan Yuli 2017, a inda za a haska fim ɗin nan a kari na farko a Eko Hotel and Suites da ke babban birnin jihar Eko. Ga kaɗan daga cikin tallar sabon fim ɗin nan mai taken Tattoo, wacce Rahama Sadau ta fito a ciki.
From the producer of The Wedding Party and Taxi Driver Okwasho comes another blockbuster romantic adventure.
Nearly a year, I don't even know where you stay.
I said back off.
Tattoo.
I think someone is after me.
What is it? What the? Based on a book by Dr. Abraham Nwankwo.
She has no hiding place.
Starring Segun Arinze, Toyin Aimakhu, Gabriel Afolayan, Rahama Sadau, Funlola Aofiyebi Raimi, Sambasa Nzeribe, Saka, Frank Dunga, Desmond Elliot. Introducing Dumebi Nzeribe. Tattoo, directed by Donna Mokbeg, showing at cinemas nationwide from September 15th. Premieres on the 22nd of July at the prestigious Eko Hotel and Suites, Victoria Island, Lagos.
I would rather die than have Buru take my baby.
Har yanzu kuna kallon shirin mujallar Kannywood kai tsaye akan Muradi TV. Ali Isa Jita fitaccen mawaƙi ne a arewacin Najeriya, a inda ya shahara a rera waƙoƙi a ɓangaren fina-finai, biki, ɗaurin aure da dai makamancin haka. Ali Isa Jita ya ƙara shekara akan shekarunsa. Muna masa fatan alkhairi da kuma Allah ya ƙara mai tsawon kwana.
This beat is edible and it's 10 kilos to pedestal. With this pillow to rest a few minutes, if you minute to blow in a spinner, so yo, it's best to prove the rest of you below any wanna be hero, he knows he gon' be the first to lose.
Kings fitaccen mawaƙi ne a arewacin Najeriya, a inda ya shahara a rera waƙoƙi irin na gambaran zamani. Kings Bawa, wanda yake da zamansa a can jihar Niger, ya ƙara shekara a kan shekarunsa. Muna masa fatan alkhairi da kuma Allah ya ƙara mai tsawon kwana. Har yanzu kuna kallon shirin mujallar Kannywood kai tsaye akan Muradi TV.